Saurari Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wa'adin shugabanci na uku. Isra'ila na nazarin kuma irin martanin za ta mayar wa Hezbollah da ta zarga da kai harin roka a yankin da ta mamaye. A Najeriya muna ɗauke da rahoto kan yadda iyaye mata ke fafutukar shayar da 'ya'yansu, inda rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki na ƙara ƙamari a arewacin ƙasar.
Wani da ka samu koshi ka yaro koshi da ka samu ya tamna ya ji babu ya ta kuka iyaka ƙarshe kenan.
To zanga-zangar tsadar rayuwa da ake shirin gudanarwa a Najeriya na ci gaba da jan hankali, inda 'yan ƙasar ke muhawara kan alfanu da kuma rashin alfanunta.
Shi zanga-zangar nan ina zuwa, ina zuwa, wallahi tana girgiza al'arshin gwamnatin ne.
Kaga kiran da barista yake yi yana mai nuna cewa su gwamnatoci da sauran su riga sun ce akwai matsala, sun ce ka haƙuri, ba ka haƙuri ba.
To za mu ji gargaɗin da aka yi wa 'yan Nijar mazauna Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Kama kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wa'adin shugabanci na uku, duk da koken 'yan adawa an yi aringizon ƙuri'u a zaɓen na ranar Lahadi.
The president of CNE, Venezuela's Electoral Council, said 80% of the vote.
Wakilin BBC ta ce shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya ce an ƙidaya kashi 80 na ƙuri'u, kuma Mr. Maduro ya samu ƙuri'u miliyan 5, inda abokin hamayyarsa Edmundo Gonzalez ya samu kusan ƙuri'a miliyan 4. 'Yan adawa sun ce an hana wakilansu shiga wurin ƙidayar ƙuri'u, kuma ba a ba su damar ganin takardun zaɓen ba. Sai dai gwamnatin Venezuela ta ce sahihin zaɓe aka gudanar. Taron Majalisar Ministocin Tsaron Isra'ila da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya jagoranta ya ba shi dama da shi da ministan tsaronsa yanke shawara kan lokaci da kuma yadda za a mayar da martani kan harin roka da aka kai ranar Asabar a yankin Golan da Isra'ila ta mamaye ranar. An kashe wato matasa 12 a harin. Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hezbollah tare da barazanar wato ɗaukar fansa. Tun da farko Mr. Netanyahu ya ce wato Hezbollah za ta ɗanɗana kudarta. Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta musanta kai harin da ya shafi wani filin wasan ƙwallon ƙafa. Gwamnatocin ƙasashen yammaci sun nemi a kai zuciya nesa don kaucewa ɓarkewar yaƙi a yankin. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta sanar da korar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar, watanni 7 bayan ya sanar da sauya wato sheƙa. Kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ANC ne ya sanar da ɗaukar matakin.
The former president has 3 weeks in which to appeal. Mr. Zuma's
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Zuma yana da mako 3 ya ƙalubalanci matakin. Jam'iyyarsa ta MK wato ta samu kashi 14 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a babban zaɓen ƙasar ta Afirka ta Kudu da aka gudanar watan Mayu. Wannan ne ya taimaka wajen hana ANC samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a karon farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata tsawon shekara 30. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Wata tawagar masana kimiyya ta ƙasa da ƙasa ta ce an gano wasu sabbin shaidu da ke tabbatar da cewa an fara rayuwa a duniya fiye da shekara biliyan 1.5 da aka yi tunani a baya. Tawagar masanan ta ce ta gano hakan ne daga ƙasar da ke cikin wani dutse mai zurfi a wato Gabon nahiyar Afirka. Sun ce sun gano fashewar abubuwan da ake buƙata don tallafa ƙwayoyin halitta da suka ƙunshi iskar oxygen da suka kai sama da shekara biliyan 2. Ɗaya daga cikin masanan daga Jami'ar Cardiff a Wales ya ce ya shaida BBC cewa yanayin ya takaita ne a wani ƙaramin yanki. Don haka ba duka masanan ba ne suka amince, sun ce akwai buƙatar samun ƙwararan hujjoji. An soke wani ɓangare na wasannin ninkaya a kwana na biyu na wasannin Olympics da ake gudanarwa a Paris sakamakon ruwan sama da aka tafka. Hukumar shirya wasannin Olympics da kuma wasannin ninkaya ne suka sanar da soke wasannin, haka ma an soke gudanar da atisaye na wani ɓangaren wasannin ninkayar a yau Litinin. A kwana na uku, lambobin yabo na zinari 19 za a lashe a wasannin Olympics da suka hada da tsalle-tsalle da ninkaya da sauransu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Madalla, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe wa'adin mulki na uku duk da korafin da 'yan adawa suka yi cewa an tafka magudi a zaɓen na jiya Lahadi, musamman a yayin ƙidayar ƙuri'u. Alƙaluman da hukumomi suka fitar sun nuna cewa Mr. Maduro ya lashe zaɓen da kashi 51, yayin da ɗan takarar adawa Edmundo Gonzalez ya samu kashi 44. Duk da koken 'yan adawa, amma hukumomi sun jajirce cewa an yi zaɓen cikin gaskiya da adalci. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Tuni dai shugaba Nicolas Maduro ya yi ikirarin samun nasara a zaɓen wanda 'yan adawa ke zargin an tafka maguɗi da murɗiya daga ɓangaren hukumomi. Dama ko a jiya Lahadi, jagoran yaƙin neman zaɓen Mr. Maduro, Jorge Rodriguez, ya ce sun riga sun kama hanyar samun nasara, amma suna jiran sanarwa ne a hukumance. Ministan shari'ar ƙasar ma, Tarek William Saab, ya kore zargin da ɓangaren adawar ke yi cewa an tafka maguɗi. Ya kuma shaidawa BBC cewa miliyoyin mutane sun kada ƙuri'a ba tare da fuskantar matsin lamba ko musgunawa ba.
As the Attorney General, I can faithfully say with full guarantees
Ya ce a matsayin ministan shari'a zan bugi ƙirjin cewa muna da tsarin zaɓe wanda ya zamo cikin mafi inganci a duniya, kuma wanda aka yi tanadi mai kyau domin bayar da kariya da tsaro a gare shi. Domin haka bai kamata a samu wata jayayya ba bayan hukumar zaɓe ta sanar da sakamakon zaɓe. Sai dai tun da farko ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa ɗan takarar 'yan adawa Edmundo Gonzalez ne zai doke shugaba Nicolas Maduro. Sai gashi kuma sakamakon ya juye. Dama dai jagorar 'yan adawar ƙasar Maria Corina Machado ta buƙaci masu zaɓe su kasa su tsare domin kare ƙuri'arsu, musamman saboda ita da mutanenta suna da shakku akan yadda za a ƙidaya ƙuri'u. 'Yan adawar dai sun yi zargin cewa an hana jami'ansu da ma masu sanya ido na ƙasashen waje su shiga domin gani da ido a lokacin ƙirga ƙuri'u.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To idan muka je Najeriya, wani rahoton hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara kusan miliyan 4.5 ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Wannan kuma adadin ya ninka na bara. Matsalolin tsaro da hauhawar farashi sun sa da yawan mutane ba sa iya ciyar da iyalansu kamar da suka saba. Abokin aiki na Madina Ɗahiru Mai Shanu ta ziyarci birnin Katsina domin ganin yadda wasu iyaye ke kasa shayar da jariransu saboda rashin wadataccen abinci. Ga kuma rahotonta.
A yanzu ina wuri ne mai cike da hayaniya yayin da cincirindon iyaye da yara ke ƙoƙarin kutsawa cikin asibitin. Wannan asibiti na ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta MSF cibiya ce da ake kula da yara masu matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a jihar Katsina. A daidai lokacin da hayaniyar ta ɗan lafa, na hangi Murja tana riƙe da jarirai guda biyu.
Ina jin ciwon ga kowane yaro, hisa ma mu har na kawo ta na ga kowane da mulmuje yayi jiki. Ita ko sai kanewa.
Murja na goyon ‘yarta da kuma ‘yar ɗan uwanta marainiya ‘yar wata 7. Sai dai tana shan wahala sosai wajen shayar da jaririyarta da kuma Ummi duka a lokaci ɗaya saboda rashin isasshen ruwan nono.
Kai ka samu koshi ka koshi. Yaro ya koshi, rarraba ka samu bai ya tamna ya ji babu ya ta kuka iyaka ƙarshe kenan.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara miliyan 2 'yan ƙasa da shekara 5 ne suka yi fama da yunwa a arewacin Najeriya bara. Amma a shekarar nan adadin ya ninka zuwa sama da miliyan 4.4.
Gani nan a ɗaya daga cikin ɗakunan da ake duba yara masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a cibiyar MSF a Ƙofar Marusa da ke jihar Katsina. Duk inda ka juya akwai jariri ko jaririya wadda ko wanda ke kuka, kuma iyayensu mata sun riƙe su sosai a jikinsu. Wannan wurin na da zafi sosai kuma iska bai da ma samun shiga sosai gaskiya.
A wata unguwar ta daban, MSF na da wata cibiyar kwantar da marasa lafiyan da jikinsu ya yi tsanani don yaran da yunwa ta ci ƙarfinsu. Ana baiwa wasu yaran wani nau'in markaɗaɗɗen gyaɗa mai matuƙar gina jiki. Dr. Muhibba Kangiwa ta yi shekara 2 tana aiki a cibiyar MSF.
Seeing them in that condition.
Ganin yaran a irin wannan hali yana damun lafiyar ƙwaƙwalwata, saboda za ka yi iya ƙoƙarinka domin tabbatar da cewa yaran sun samu lafiya, amma duk da hakan sai ka haɗu da mace-mace, sai ka ga yaro ya mutu a gaban idonka.
Patients will give up right in front of your eyes.
A cikin wani ɗaki mai gadaje aƙalla 12, na haɗu da Jamila. Ta kawo ɗanta kwanaki kaɗan da suka wuce.
Bayan jikinsa ya riƙa kumbura, kuma babban asibitin gwamnati da ta kai shi sun kasa yi masa magani.
Dama abin da sake ƙoshi, abin nonon da yake tsotsa, ɗan abincin da yake ci. To wadata abinci ne ba.
Hauhawar farashi a Najeriya ya sa kayan abinci sun ƙara tsada. Bugu da ƙari, 'yan fashin daji sun tilasta wa manoma da yawa tserewa gonakinsu, inda suke komawa cikin birnin Katsina don samun mafaka. Mun ziyarci wata unguwa a birnin Katsina inda kashi 90 na mazaunanta manoma ne da suka zamo 'yan gudun hijira.
Assalamu alaikum. A sannunku.
Ɗaya daga cikinsu ya gayyace mu gidansa. A da Alhaji Abubakar ya mallaki babbar gona inda yake noma abubuwa da dama a wajen birnin Katsina. Amma hare-haren da 'yan bindiga suka riƙa kaiwa ƙauyensu sun sa Alhaji Abubakar da 'ya'yansa 23 tserewa zuwa birnin Katsina.
Mu girka so ɗaya. Maganar wake ko ki nemo alayyahu ki sa dumban nan ta ƙaura. Wanda ke badawa yau ya zo ana bashi. Dole kin ga zuciyar dole ta halba.
Haka kuma a matsayin martani ga wannan rahoto namu, mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya faɗa mana cewa gwamnatin suna iya ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalolin da ke janyo yunwa a jihar.
Muka shirya da jami'an tsaro, sojan sama da na ƙasa da na 'yan sanda da civil defense, duka dai aka haɗu aka yi tsawon wata guda ana ƙoƙarin a ga cewa duk inda aka san daba ce ta waɗannan 'yan ta'adda an clearing nasu. Idan aka samu aka kora su daga inda suke hana mutane zuwa gona, jama'a za su koma gona su yi noma.
Wani mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya ya shaida wa BBC cewa sun sauya salon yaƙi da 'yan fashin daji a ƙoƙarinsu na taimakawa manoma su koma gonakinsu. Amma iyalai kamar na Jamila har yanzu suna jira su ga lokacin da za su iya komawa gonakinsu.
Allah ka kawo mu ƙarshen wannan al'amari, mu ma mu shiga mu noma. Mu noma da kowa ke noma, mu samu mu ɗauko mu zo mu aje mu iyali su ci.
Matuƙar ba a magance matsalolin durƙushewar tattalin arziki da tsaro da ƙasar ke fama da su ba, to jarirai ma irin su Aliyu za su ci gaba da fama cikin wahala da garari a rayuwa. Madina Ɗahiru Mai Shanu, BBC Hausa, a Katsina, Najeriya.
To tsadar rayuwa ce dai ta sa wasu a Najeriya ke barazanar zanga-zanga. Kuma yayin da ake shirin soma babbar zanga-zangar a sassan Najeriya don nuna damuwa da halin tsananin rayuwar da ake ciki, har yanzu ana ci gaba da samun ra'ayoyi masu karo da juna game da alfanun zanga-zangar. Ita dai gwamnatin Najeriya da hukumomin tsaro sun shawarci matasan da ke shirya zanga-zangar da su jingine ta don gudun haifar da fitina, sai dai duk da haka matasan na cewa babu gudu ba ja da baya. To dangane da hakan ne Yusuf Tijjani ya tattauna da wasu waɗanda ra'ayoyinsu ya sha bamban game da zanga-zangar a jihar Kaduna, ga kuma yadda hirarsu ta kasance.
To sunana Barista Muhammad Ibrahim Zaria.
Sai kuma
Injiniya Musa Idris.
To na fara da kai barista, kusan ana ta buga ganga. Menene ra'ayinka?
Ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba, musamman wanda aka kira ta zanga-zanga na lumana. Yanci ne da a cikin yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya. In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin demokradiyya ba, domin ita na ɗaya daga cikin shika-shikan mulkin demokradiyya, kuma an samu alfanu da yawa a ƙasashe wanda aka yi.
Injiniya.
Najeriya ba kake barista, kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki ya zo na yunwa da sauransu, da irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayan na EndSARS. EndSARS akwai dalilai ƙwararra masu kyau masu gamsar da mutane cewa ya kamata fito yi zanga-zanga nan.
Mutane aka dinga kokone su duk ƙarshe aka kashe mutane. Kuma ana ganin kamar cewa wani abun ba ya yi shi ne da yake yadda mutum zai cewa wai ba za su samu matsala ba ne. In ka dubi yadda ake cikin kuma yadda mutane suke tunkarun abun da kuma yadda ake ta kiraye-kiraye a lamarin nan, ba mu gane zai zama peaceful ba.
Barista, ka ji abin da injiniya ya ce, ka gamsu?
A ni ban gamsu ba wallahi. Ko gwamnati ta tsara yadda za a yi zanga-zangar nan, ta ba su kariya, su yi lafiya su tashi lafiya. Kar a irin abin da ya faru 2011 a Tunisia. Matsatsin rayuwa yadda kaga ake fama da shi a Najeriya. Yana bendo ne, yana sai da kayan shi a baro, ya ana ci mishi Muhammad Bouazizi. Yana tura kayan shi kawai yan sanda suka yi ci mutuncin shi, suka ƙwace kayan. Ya fi shi ya banka ma kan shi wuta. Daga nan kasan ta
A'a barista, duk mun san wannan abin da muke gudu kenan. Shi ne barka ji, a'a ba muke duba. Barista, barka ya gurba ni minti ɗaya ba ya kuri barista. Mu abin da muke cewa, duba da cewa mun san da wannan gaskiya magana kaka ke, amma kuma Najeriya case din mu yake. Ai ana magana case din yau, dubi yadda matasa suka fusata. A haka za ta tafi zanga-zangar lumana?
Wannan hali da ake ciki magana ɗaya ce kawai, ana kakkaucewa. Ka gane?
Wacce magana kenan?
Yawwa, an janye tallafin man fetur, an janye tallafin wutar lantarki, an janye tallafin ilimi, an janye tallafin aikin noma.
Ko tunaninka zanga-zanga zai sa gwamnatin ta dawo da ta dawo da wannan kamar ina?
Wannan abu An yi wurare da dawo da shi Dama a Chrome Record demonstration a Ghana an yi sun wannan matsatsin rayuwa.
Misali wani
Tsaya ka ji, abin da ya sa a Najeriya ba a taɓa wani zanga-zanga irin wannan ba, saboda suna kawo rikicin addini ne da rikicin kabilanci da ya faru a baya. Yanzu masu rikicin addinin, masu rikicin kabilun daban-daban, masu kowa yunwa ya haɗa shi a lema guda da bala'i.
Ai sa za ka yi da muka gani yadda mutane suka shirya, aka shirya kayan abinci, aka shirya ambulance, aka shirya duk abin da jami'an tsaro masu ba da kariya da sauransu, sai kawai sai su guru suka balle suka fara ƙone ƙone da sauransu. Shi yasa abin ya abin.
Baka ga sun hana kansu sukuni ba, sun kan idan ya kasa bacci ba, su manyan kasan gaba ɗayan su sun san wannan zanga-zangan wallahi tallahi ba akan magana wa za a je a kona shagon wani ko za a kashe wani ko, wallahi tana girgiza al'arshin gwamnatin ne.
Kaga kiran da barista yake yi yana mai nuna cewa su gwamnatoci da sauran su riga sun cewa akwai matsala, sun ce ka haƙuri, kai ba za ka haƙuri ba.
To a ɓangaren ka barista, mecece mafita?
Lokaci bai kure ba, domin me gwamnati ta san abin da ta yi ta rikita economy din ƙasar nan, ta dawo da duka tallafofin nan da ta janye, shine kaɗai mafita.
To a gaida Yusuf Tijjani a wannan tattaunawa da bakinsa. Kuma yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura 14 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin za mu ji mutanen da suka mutu a kifewar wani kwale-kwale a Habasha. To madalla, a jamhuriyar Nijar gargaɗi ne ga 'yan ƙasar kan batun zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya. Ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ta ja hankalin 'ya'yanta da ke Najeriya da su ƙaurace wa shiga sharu ba shanu. Ƙungiyar ta yi wannan kiran ne bayan wani taro da ta gudanar a jihar Kano kan zanga-zangar da ake shirin gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa a Najeriya. Malam Bubakar na mata shine sakataren ƙungiyar ta 'yan Nijar mazauna Najeriya, ga ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Wasu controller na immigration sun kira mutanen namu saboda su ja musu hankali game da wannan zanga-zangan da ake shirin a da Allah ya sa yi, kuma muna fatan ba za a yi ba. To shi yasa muka tattauna nan Kano, to dukkan mu shugabanni mun haɗu, to shine muka tattauna tun da maganar ta zo bai ɗaya, mu ce to yanzu dai mu da sunan ƙungiya bisa jagoranci Alhaji Muhammad Tasi Karbo muna kira da dukkan Nijar faɗin Najeriya gaba ɗaya, wannan zanga-zangar da ake shiri a Najeriya su janye kansu a cikin wannan zanga.
Kan yi wa masu zanga-zanga barazana, tana mai cewa yin hakan zai gurgunta nasarorin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tun bayan da matasa 'yan Najeriya suka shirya gudanar da zanga-zanga.
Duniya ma mutum zai fuskanci cewa ko ina ne, sai dai wata ƙasa ta fi wata ƙasa, amma duk duniya ne ake fuskantar irin wannan kuncin rayuwa. Sai dai mu fata mu koma ga Allah, Allah Ubangiji ya kawo ma ƙasashen namu zaman lafiya da arziki mai yawa mai yalwa.
Takamaimai me kuke so ku ga 'yan Nijar mazauna Najeriya sun yi a cikin wannan yanayi?
A cikin wannan yanayi muna so duka in Allah ya sa an yi haka.
Shugaban ƙungiyar Sisla kuma babban jami'a ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya yi jan hankali ga hukumomi, yana mai cewa duk wata barazana ba alheri ba ce a tsarin demokuraɗiyya.
Mun ja hankalin hukumomi, musamman jami'an tsaro, kan cewa wajejen da za a je a yi wannan zanga-zanga an ka'idar da shi, kuma an tabbatar da kan cewa mutane ba su je inda ma da za a kawo wani rigima ba, don musamman bata kayan al'umma ko kuma kayan gwamnati. Idan jami'an tsaro suka ba da tsaro ga waɗanda suke yin zanga-zanga ɗin nan, ba tun da za a yi haka ta faru. Sannan na biyu, jami'an tsaro a cikin maganganun da suke, wasu suna cewa suna da sahihancin labaran wasu sun zo da makamai za su kawo rigingimu. To idan har gaskiya ne, jami'an tsaro ya dace a ce sun kama waɗannan mutanen tun kafin ma a fara. Gwamnati, mu ba zai yiwu a ce a 'yan Najeriya ana cikin demokuraɗiyya ba, kuma ana cikin tsarin bin dokar ƙasa, a ce za a yi amfani da wannan barazanar bogin a ce mutane kar su fito su faɗi albarkacin ko kuma su nuna yadda damuwarsu take.
Akwai shugabanni da malaman addini suka yi ta fitowa suna cewa kar a yi wannan zanga-zanga. Kana ganin wannan zanga-zanga tana iya zama barazana ga demokuraɗiyya?
Kamar yadda na sani dai, zanga-zanga dai suna ɗaya daga cikin tsarin mulkin demokuraɗiyya da muke bi. A baya ma ko su Buhari ma sun yi zanga-zanga, shi da kansa shugaban ƙasa Tinubu ya yi zanga-zanga, sun nuna bara'a ga yadda tsarin tafi da gwamnati ke a wancan lokaci. Saboda haka yanzu ma inda mutane suke fama da raɗaɗin talauci da rashin abin more rayuwa da rashin gaskiya da adalci, dole ne a ƙyale mutane su nuna rashin jin daɗin abin da suke gani a cikin rayuwarsu.
Me kuke gani gwamnati za ta yi aiwatarwa?
Gwamnati ta jaddada wa 'yan Najeriya kan cewa da gaske take ta kawo gyara wajen mishkilolin da ake fuskanta, kamar misali tsadar rayuwa, a wani tsari aka kawo da aka cire kuɗin tallafin man fetur da sauransu. Sai gwamnati ce to za mu tabbatar da kan cewa mun kawo cikakken gyara ga irin waɗannan koke-koken da ake yi. Amma idan aka ce kar a fito kawai, kuma gwamnati fito ta nuna cewa da gaske su take wannan gyaran ba, kaga yaudara ne.
Gwamnati ta nuna cewa tana ba da tallafin kuɗi da kuma abinci ga jihohi. Ba ka ganin hakan wani ƙoƙari ne na rage raɗaɗin talauci da kuma tsadar rayuwar?
In dai za a yi maganar gaskiya, wannan shi da kansa cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da adalci ya daɗe ma bayyana a ciki. Saboda idan an ce za a kawo a bawa mutane, ba ma basin ake ba, ko kuma in aka cewa za a ba mutum 5,000, za ga a ƙarshe an zaga an karɓi 3,000. Abin da yake faruwa da irin wannan tallafin kenan. Mu abin da muke magana shine gwamnati ta kawo tsari na gaskiya da adalci a rage raɗaɗin wannan talaucin da yake damun mutane.
Wani kira kake da shi ga su masu zanga-zangar nan?
To babban kiran da nake wa matasa ko kuma waɗanda suke so su fito su wannan zanga-zanga, su tabbatar da kan cewa sun yi ta cikin lumana, ba zage-zage, ba barnatar da kayan gwamnati ko kuma kayan mutane, babu wani abu dai wanda zai ba da damar da wasu waɗanda daman ba sa ƙaunar mutane. Takanin ne kawai za a yi nasara a cikin wannan zanga-zanga.
Malam Auwal Musa Rafsanjani kenan, babban jami'in ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To idan kuka biyo mu a shirinmu na hantsi, za ku ji yadda ambaliya ta yi barna tare wato da haifar da hasarar dukiya da rayuka a yankin Biu na jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Amma bari mu je Habasha, inda akalla mutum 19 suka mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a yankin Amhara na ƙasar. Jirgin ruwan ya yi hatsari ne lokacin da yake ƙoƙarin ƙetara kogin wato Takes da ke iyakar ƙasar da Eritrea. Ga Badariya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Mutane 26 ne a cikin kwale-kwalen a lokacin da ya hatsari a jiya Lahadi. An dai garzaya da waɗanda suka tsira zuwa asibiti, yayin da rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na AMC a yankin na Amhara ke cewa cikin waɗanda suka ji mummunan rauni akwai wani yaro ƙarami. Babu tabbacin ko an gano ɗaukacin gawawwakin waɗanda suka rasu a wannan hatsarin. Tun a watan da ya gabata ne da ya kamata a ce an kammala aikin gadar wadda ta ratsa kogin na Takes, sai dai kuma an samu tsaiko, kamar yadda wani jami'i ya shaida kamfanin dillancin labarai na AMC din. Hukumomin Habasha dai ba sa bari 'yan jarida su je arewacin ƙasar, yankin da a baya-bayan nan ya yi fama da tashin hankali tsakanin sojojin ƙasar ta Habasha da mayaƙan kabilar Amhara waɗanda aka fi sani da Fano.
Rahoton Badariya Tijjani Kalarawi. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Muhammad Abdu Maman Skifa.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da naɗin sabbin shugabannin Kano Pillars. A wata sanarwar da aka fitar daga ofishin kwamishinan matasa da wasanni, ta sanar da mutum 14 za su ja ragamar ƙungiyar. Alina Yara Mai Samba shine sabon shugaba a matakin rikon kwarya na shekara ɗaya.
Sunana Usman Shehu, ina goyon bayan wannan canji da aka yi.
Saboda dalilan da yasa wancan ba sa cimma abin da ake so, sannan kuma ga rigingimu da aka ringa yi.
Sunana Salisu Musa Ƙofar Na Isa. Gaskiya ni bana goyon wannan canjin da aka yi, saboda dubawa kawai za a yi a ɗan yi gyare-gyare a ga abin da ya kamata a seta, ba wai a yi canji ba.
Rayan wasu magoya bayan Kano Pillars kenan. Dogar ƙwallon kafa ta Najeriya ta mata ta yi rashin nasara a hannun Spaniya da cin da mai ban haushi a gasar Olympic a jiya birnin Paris. Karo na biyu da aka doke Najeriya bayan da Brazil ta fara yin nasara cin da mai ban haushi ranar Alhamis. Ranar Laraba Najeriya za ta kai cire ne da Japan a wasan ƙarshe a rukuni na uku. Tuni Spaniya ta kai kwata final da maki 6, yayin da Japan da Brazil kowace ke da maki 3, da kuma Najeriya ta ƙarshe mara maki ko ɗaya. Rafael Nadal zai kara da Novak Djokovic a gasar ƙwallon tennis ta Olympic a birnin Paris bayan da ya caskara motan Fucsovics da cin 6-1 da 4 da 6 6-4. Nadal, wanda ya taɓa lashe lambar yabo ta zinariya Olympia 2008, zai kara da Djokovic karo na 60 da za su ke cire ne a tsakaninsu. Djokovic bai taɓa lashe lambar yabo ta zinare ba a Olympic, abin da ya rasa kenan a tarihinsa na ƙwallon tennis a duniya. Idan na shiga gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, George Russell ne ya lashe Belgian Grand Prix a jiya. Haka kuma motar Mercedes ce dai ta yi ta biyu ta hannun Lewis Hamilton, Oscar Piastri ne na uku direban McLaren. Shi kuwa matukin motar Red Bull Max Verstappen, wanda ya fara tseren a gurbi na 11, ya kammala a mataki na biyar.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi domin jin wato da cikakken labarin wasannin. Yanzu kuma ga wannan.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma shafin namu na bbchausa.com na cewa yara miliyan wato sama da 4 ne ke fama da yunwa a arewacin Najeriya. Akwai kuma a daina yi wa masu shirin zanga-zanga barazana a cewar ƙungiyar Amnesty. Ko wace ce ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, ko za ta gwabza yaƙi da Isra'ila? Wannan shi ma labarin yana nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. Akwai kuma labarin wasanni da ke cewa PSG ta kulla yarjejeniya da Sancho, Arsenal tana kuma wato dab da ɗaukar ɗan wasan gaba na Lisbon. To akwai rahotanni da kuma hotuna da bidiyo duk a shafin namu na bbchausa.com. Kuma tun a farko kun ji cewa hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wadadin shugabanci na uku, duk da koken 'yan adawa an yi arin gizon ƙuri'u. Haka ma kun ji taron majalisar ministocin tsaron Isra'ila da Prime Minister Netanyahu ya jagoranta ya ba shi dama shi da ministan tsaronsa yanke shawara kan lokacin da wato za su mayar da martani kan harin roka da aka kai ranar Asabar wato a yankin da Isra'ila ta mamaye. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa a shirin na hantsi. A madadin wato Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya sada ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.